To yanzu kuma bari mu je mu ga fitattun manyan Arewa, inda za mu ji yau kuma wani fitaccen ne muke tafe da shi. Na san kowa yana jin daɗi kuma yana nishaɗantuwa da wannan labaru da muke bayarwa a fitattu namu da jarumanmu na Arewa. Wannan fitacce namu ba kowa bane a yau illa Malam, kuma ana kiran shi da Sir, wato Abubakar Tafawa Balewa. Allah ya masa rahama. Bari mu je ga jin labarin wannan jarumi kuma mu ji labarin wani gudumawa ya kawo wa ƙasa tamu ta Arewa. A sha sauraro lafiya.
Sir Abubakar Tafawa Balewa. An haifi Sir Abubakar Tafawa Balewa a garin Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi a arewa maso gabashin Najeriya. An haife shi ne a shekarar 1912. Ya kasance mutum mai ɗa'a da kuma asali, kasancewar mahaifinsa ma'aikaci ne ga hakimin garin. Ya yi karatu a makarantar horon malamai ta Katsina daga shekara ta 1928 zuwa 1933. Sannan ya zamo malami kuma shugaban makarantar Bauchi Middle School. Ya yi karatu a makarantar horas da malamai ta London daga shekara ta 1945 zuwa shekara ta 1946, inda ya samu shaidar malanta. A lokacin Yaƙin Duniya na Biyu ya nuna sha'awarsa ta shiga harkokin siyasa, inda ya kafa zauren tattaunawa na Bauchi Discussion Circle. Sannan daga bisani ya shiga siyasar malamai, inda aka zaɓe shi a mataimakin shugaban ƙungiyar malaman Arewa. A shekarar 1952 ya zamo ministan ayyuka na Najeriya, ministan sufuri a shekara ta 1954. Sannan ya zamo jagoran jam'iyyar NNPC a majalisar wakilai ta ƙasa. Ya zamo Firaministan farko na Najeriya bayan da ƙasar ta samu 'yancin kai a shekara ta 1960. A shekara ta 1966 wasu sojoji suka yi ƙoƙarin yin juyin mulki, inda a nan ne aka sace shi kafin daga bisani aka kashe marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa. Ga jawabin shi kamun hakan wa mutanen Najeriya.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da yamma. Gashi kuma Allah ya sake dawowa da ni don in ci gaba da maganar da na fara yi muku ran Litinin. Jama'ar Arewa, ranar Litinin da ta wuce, na ce muku ku lura da alkawurran da jam'iyyoyi suke yi muku, don ku gwada su, ku duba ku gani, ko na su wane ne suka fi gaskiya, kuma waɗanda za a iya yin su ba da an lafta muku haraji mai ba da an lafta haraji mai tsanani a kan mutane ba. Da farko dai ina so ku lura, ku gane cewa wannan zaɓe fa da za a yi kwanan nan, zaɓe ne na zuwa majalisar dokoki a Lagos, ba zaɓe ne na zuwa majalisar wakilai na jiha ba. Ina so ku lura da alkawurran da ake yi muku, ku gani ko dukansu sun dace da abubuwan da gwamnatin tarayya ke iko da su. Yadda na gaya muku dai, a bisa kan tsari na tafiyar da mulki yake a Najeriya, kowane gwamnati na tarayya ko na jiha, akwai irin ayyuka musamman waɗanda aka damƙa masa. Yawancin alkawurra da wasu suke yi muku ba a kan hanya suke ba. Misali, in an ambaci zancen ilimi na firamare da ba da magani Game da gwamnatin tarayya, ana nufin a yankin garin Lagos ne kawai, domin irin waɗannan ayyuka musamman suna hannun gwamnatin jiha ne. Saboda haka ku jama'a, tun ranar Litinin nake ƙoƙari in bayyana muku abubuwan nan don ku gane, ku fahimci irin yadda ake nema a ruɗe ku. Kamar yadda koyaushe nake faɗi, mu jam'iyyar NPC kullum muna ƙoƙarin mu gaya muku gaskiya, don haka muna so duk wanda ya sami damar karanta tsarin mulki na Najeriya, wato constitutional instruments.
To masu kallon mu, da fatan kun saurari wannan tarihi na jarumi namu. Muna mishi fatan Allah ya mishi rahama, Allah ya kai haske kabarin shi. Bari mu je ga Firdausi inda za ta kawo mana dandalin nishaɗi da kuma bukukuwan mu a yau. A sha sauraro lafiya.